Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, barkamu da warhaka. Fatan kowannen ku na cikin ƙoshin lafiya. Shirin Duniyar Mu a Yau, kamar yadda dai muka saba, yana ɗauke da abin da za mu tashi, sa'an nan kuma batu da za mu tattauna a kai, sai kuma sirrin gida. Kafin dai mu shiga cikin wannan shiri, zan je na gabatar da abokan aiki na, duk da cewa Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya turo mana saƙonninku, sa'annan kuma za ku iya ku tofa naku albarkacin baki dangane da wato batutuwa da za mu tauna, ko na ce batu da za mu tattauna a kai, da kuma sirrin gida. Yanzu za mu je na gabatar da abokan aiki na, sa'annan na ji da me suka tashi. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babbar anti, muna fatan waye gari lafiya. Barkanmu da yau, barkanmu da safiyar yau tare da yayi Barista. Muna fatan waye gari lafiya. Masu kallo, muna muku fatan alheri, muna fata kowa ya waye gari lafiya. Al'amarin da na tashi da shi yau, babbar anti, musamman ƙasar Mali ne, wanda muka duba kusan zamu ya mu ce lokaci ne yayi, domin dama yana daga cikin ajandar ɗinsu, kamfanin jirgin sama mallakin ƙasar Faransa wanda ake kira Air France. Wannan kuma idan muka duba, wasiƙa ce ta musamman da wannan kamfani ya rubuta akan kawo ƙarshen dukkanin harkokinsa, dukkanin ayyukansa a cikin wannan ƙasa ta ainihin Mali, wanda in muka duba dama tun a farko sun wato ainihin buƙaci hakan tun shekarar 2023. Dama ainihin ba sa zuwa wato ainihin ƙasar Jamhuriyar Niger ala misali, wanda dama aka ce har sai baba ta gani ne wannan dokar. To gashi kuma Burkina Faso ita ma dama ta bi sau, sannan kuma ga wato ainihin ƙasar Mali, wanda Mali a yanzu ne abin yake tabbata a hukumance, amma tun dama tun farko yana wato ainihin kan gado, ana ganin wato ainihin yadda za a yi a tabbatar da al'amari a hukumance. To a yanzu haka idan muka duba, a ranar 30 ne insha Allah wannan dokar, ko in ce wannan mataki, zai fara aiki, zai aiki sosai a wannan wato ƙasa ta Mali. A ranar 30 ga wannan watan da muke ciki na Yuni ake sa ran wato ainihin za a kawo ƙarshen zirga-zirgar wannan jirgi na wato ainihin Air France mallakin ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa ta Mali. To idan muka duba har ila yau, hakan na nuni da cewa akwai wato taɓarɓarewar harkoki, taɓarɓarewar diplomasiya tsakanin waɗannan ƙasashe wato guda uku da suka rungumi ƙungiyar su 'yar karama da ake kira AES, suke wato duk iya ƙoƙari na ganin cewa sun raba gari da wasu Turawa a wato ainihin nahiyar Turai, musamman ita wato ainihin ƙasar Faransa, wanda a yanzu labarin yake tabbatar, ake tabbatar wa duniya cewa lallai Mali ta ɗauki wannan wato ainihin mataki a hannu. To amma ga duka alamu ita ƙasar Faransa, ko in ce wannan kamfani, bai nuna damuwa 100% ba, domin idan aka duba ya yi kira ma ga wato ainihin taimakonsa da aka yi tsawon lokacin da ya kwashe a wato a cikin wannan ƙasa, musamman ɓangaren hidima-hidima na wato ainihin al'ummar wannan ƙasa ta Mali. Kuma in aka duba aka hasashe, za ga cewa har ila yau akwai waɗanda suna da muradin, suna da wato niyyar barin wannan ƙasa ta Mali na zuwa wato ƙasar Faransa domin wato ainihin neman ingantaccen rayuwa, suna nan a jibge, ba za su kirgu ba. Idan aka duba irin su ƙasar wato Senegal, su Mali, su Burkina Faso, su Jamhuriyar Niger ɗin da sauransu, suna nan a jibge a ƙasar wato ainihin Faransa, daga waɗanda suka je ta ƙasa ta cirani, waɗanda sai waɗanda kuma suka je ta wato ainihin jirgin. To kin ga hakan na nuni da cewa har ila yau akwai wato ainihin alaƙa ta wato 'yan uwantaka tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. To amma ɓangaren diplomasiya ila yau waɗannan ƙasashe sun ce ba za su ci gaba da damawa tare da su ba. To akwai waɗanda ko kuma suna nasu hasashe, suna nasu kira irin wannan tafiya, wanda ya kamata har ila yau suna kira akan da ya yi ƙoƙari na ganin cewa an mayar da waɗannan mulki guda uku, Mali, Niger da Burkina Faso, akan wato ainihin turbar demokradiyya, wanda idan an yi hakan watakila za a iya samu sawaba kuma za a samu biyan buƙata. To gaskiya hakan ba zai iya yiwuwa ba, domin kamar yadda Hausawa suke faɗi, na gaba yayi gaba, na baya kuma sai labari. Kuma waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Niger da Burkina Faso, sun riga da sun yi nisa kuma ba sa jin kira. Sannan kuma wasu labaru da suke zuwa mana da safiyar ma yau a irin wannan lokaci, ana tabbatar da cewa wannan wato filin hawa da saukar jiragen sama na Diori Hamani da ke Yamai an sake kai wani sabon hari kuma, wanda kuma ake kyautata zaton wato 'yan ta'adda ne suke ci gaba da yin harbe-harbe a wannan wato filin jirgin sama na wato Diori Hamani, wanda a yanzu dai jami'an tsaro a ƙasar Jamhuriyar Niger sun shawo kan lamarin. To dai ana zargin dai ƙasar Faransa ɗin dai wato wajen wato ire-iren wannan aika-aikan domin ganin cewa sun durkusar da wannan ƙasa ta Mali. To mun Fatan mu dai bai wuci wato matakan da waɗannan ƙasashe suke ɗauka a kullum, wato ya zamana cewa alheri ne a gare su ba, domin so da dama ana gani idan an yi hakan sai a zo kuma a koma gidan jiya. Waɗanda suke gani suna yaƙan tsaro ko suna yaƙan wato tattalin arziki, suna ƙoƙari na haɓaka tattalin arziki, sai ya zamana cewa kuma su ne suke dawwama cikin wato ainihin rashin arziki da sauransu, wanda ba daidai ba ne. Muna fatan waɗannan ƙasashe guda uku za su ci gaba dai da so samu na kasancewa kan bakansu, to amma kuma ya zamana cewa ana sara ana duba bakin gatari, kada ya zamana cewa ana yin abu ba tare da ana tunani ko ana wato duba ainihin ya sakamakon zai kasance nan zuwa gaba ba. Muna musu fatan alheri, kuma muna fatan wannan matakin zai tasiri tun da yanzu ya tabbata ya kasance a hukumance cewa an dakatar da waɗannan zirga-zirgar waɗannan jirage a waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Niger da Burkina Faso.
Madalla Abdulaziz Garba da ƙarin haske. Yayi Barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa da abokan arziki, muna gaishe su wanda suke tare da mu. Abin da tare da shi shine Mai Martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sanusi na biyu ya ba da umarnin rufe wani babban hotel da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Ƙaramar hukumar Kumbotso tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suke a kusan wato ƙwaryar Kano, ƙwaryar birnin jihar Kano kenan, wanda yake kuma babban ƙaramar hukuma ce wanda a sani na bayan ƙaramar hukumar Nasarawa sai ita da faɗin ƙasa da kuma yawan kamfanoni da kuma yawan al'umma, sai kuma Gwale ainihin wato a cikin da yawan al'umma da kuma yawan kamfanoni da kuma yawan zirga-zirga da yawan ainihin wato filaye da yawan hotel-hotel da sauransu. Wannan hotel wanda Mai Martaba Sunusi Lamido ya ba da umarnin ainihin a rufe wannan hotel ɗin, wato ana zargin wato ainihin wannan ainihin hotel ɗin da ɓata wato tarbiyya da kuma yaɗa baɗala da sauransu. Duba ga ganin cewar ainihin wato wannan hotel ɗin a yanda 'yan anguwa suka kawo ƙara ko kuma suka kawo wato ƙorafinsu a masarautar jihar Kano, a masarautar Lamido Sanusi, wato ainihin ana shigar da 'ya'yansu mata a wannan hotel ɗin da dai sauransu. Mai Martaba Sunusi Lamido ya amshi wannan ainihin wato ƙorafi, kuma ya kafa kwamitin bincike ƙarƙashin ainihin wato dagatansa wa'anda suke ƙarƙashinsa, kuma sun ba da ainihin wato sakamakon kwamitin bincike ya tabbatar da cewar wato abin da su 'yan anguwa ainihin wato suka faɗa gaskiya ne, ko kuma tuhuman da ainihin wato 'yan anguwa suke yi, wato wannan al'amarin gaskiya ne. To yanzu ya kasance cewar ya ba da umarni ainihin wato a rufe wannan hotel ɗin. Kuma kamar yadda na faɗa, yadda su 'yan anguwa suka kawo ƙorafi ko suka kawo ƙara akan ɓata musu tarbiyyar 'ya'ya a wannan hotel ɗin da sauransu, kuma ainihin wato da ya kafa, shi Mai Martaba Sunusi Lamido ya zo ya kafa kwamiti na ainihin wato ƙarƙashin dagatansa wanda suka yi bincike kuma suka tabbatar da gaskiya, ya ba da umarnin gaggawa a nan take a rufe wannan hotel ɗin. Kuma ya ba da umarnin cewar ya ba sanarwa cewar ba zai ƙwace filin hotel ɗin ko ba zai ƙwace hotel ɗin ba, amma yana ba mai hotel ɗin umarni ya mai da hotel ɗin makaranta ko kuma asibiti. Ba za a hana shi neman kuɗi a wannan wajen ɗin ba, amma na ya mai da shi asibiti, misali asibiti private hospital na kuɗi misali, ko hunda a inda wannan hotel ɗin ke ko a gewayen sama babu asibiti, suna da matsalan asibiti, mafi akasari sai sun tafi kamar hospital Malam Aminu Kano ko kuma irin ƙananan kamar asibitoci wanda suke a cikin wasu unguwanni daban. Ya ce ko a mai da wannan hotel ɗin asibiti, wanda dama a gine yake da ɗakunansa da komai, kawai me ake kira da gadaje da komai da kawai kayan asibiti ne za a iya kawowa. Ya ce ko kuma a maida wannan hotel ɗin makaranta wanda al'umma wannan yankin ɗin za su ƙwaru. Yanzu Mai Martaba ya ba da zaɓi guda biyu mai wannan hotel ɗin ya ne, kuma an ba shi lokaci ya yi shawara kuma ya zo fada kuma ya ba da tabbaci ko kuma ya ba da amsa ga matakin da ya ɗauka ko kuma ga abun da zai yi. A wannan lokacin ne fada za ta san ita ma kuma abun da za ta yi a kai. To kun ga abun da ya sa na kawo wannan labari, wato mafi akasari akwai baƙi ko kuma wa'anda suke zuwa, domin mafi akasari masu buɗe wannan hotel-hotel za ki ga yawanci ba 'yan garin ɗin ba ne ko ba 'yan anguwa ba ne da sauransu, 'yan wasu anguwanni ne ko 'yan wasu garuruka suke zuwa su buɗe irin wannan waje. Ko kuma kuna ji kuna gani, wasu su zo daga wani gari ko daga wani ɓangare su zo su ɓata muku tarbiyyan 'ya'ya, kuna ji kuna gani, ku ba za ku iya magana ba, ba za ku iya ɗaukan mataki ba. Ko kuma in kun kai ƙara, shi yasa kullum nake magana cewar fa in za ka kai ƙara, ka kai ƙara wajen guri mai girma fa, wanda za a iya ɗaukan maka mataki, wanda za a iya ɗaukan mataki. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Domin misali masu, ba wai ni ba fa na, ku fahimci magana na, ba fa na raina fa wai shari'an ƙananan, wato wasu masu anguwanni ba ne ba da sauransu. Kowa yana da level ɗinsa. Kamar talakawa, su irin masu anguwanni nan shari'an su talakawa za su yi mawa, za su iya sa a zane talakawa ma a gabansu wanda suka fi ƙarfin su. Amma wallahi akwai wani mai kuɗi, akwai babban da ya fi ƙarfin shi ainihin wato mai anguwa, akwai wanda ya fi ƙarfin dagaci, akwai wanda ya fi ƙarfin kaza kaza kaza. To amma misali babban sarki irin Sunusi Lamido a Kano, wa ya fi ƙarfin a kai shi? Ba kowa ba ne wanda ya fi ƙarfin a ce an kai shi ƙara wajen babban sarki. To idan aka kai ƙara, musamman irin wannan matsalan ɗin, ko wane ne shi, in dai yana da hotel, kuma ana kira, ana so magana, kullum abun da ake magana haɗin kan 'yan anguwa, community. Community idan suka haɗa kai, suna aiki tare, suna duba mecece matsalan anguwanmu, menene zai kawo ma anguwanmu ci gaba, me zai kawo ma anguwanmu lalacewan tarbiyyan yaranmu. To idan 'yan anguwa suka fahimci haka, to me ya kamata su yi? Su ɗauki matakin gaggawa. Ba a ɗaukan doka a hannu ko su farma wannan hotel ko kaza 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 kaza. Yanzu ya suka yi? Sai suka yi amfani da tunani da experience ɗinsu da masu hankalinsu, sai suka ce to bari su je babban fada. Idan suka je babban fada, shi Sunusi dama mai sauraron al'umma ne, bari su je babban fada su kai ƙara. Idan suka kai ƙara kuma ba wai sun ce a ɗauki mataki ba, sun ce a kafa kwamitin bincike a tabbatar da gaskiyan da suke faɗa. To kin ga irin wannan al'amari kuma gashi yanzu an tabbatar ya ɗauki mataki. To muna fatan cewar shi wannan mai hotel ɗin, shi ma in mai son zaman lafiya ne, ya bi umarnin mai martaba, ya bi umarnin sarki, wanda ba a ƙwace ba. In wani ne, in wani wajen ne kwacewa za a yi, za a ce an ƙwace filin ko kuma a kawo katafila a rushe.
A rufe, a rufe.
A rushe hotel ɗin ko a rushe, a zo a gina wasu sabon abu, ko kuma a ƙwace gaba ɗaya. Amma an ce ba za a ƙwace ba.
Ko kamfani aka gina zai amfani.
An baka umarnin cewa no, anguwan ba ta da bukatan kamfanoni. Ni na Ni na san anguwan ba ta da buƙatar, local government ba da bukatan kamfanoni, kin gane ba?
Sai lallai, sai lallai.
Kamar yadda aka faɗa, asibiti ko makaranta, ni na san wannan yankin ƙaramar hukumar Kumbotso tana buƙatar wani asibitocin kuma tana buƙatar makarantu ne. To shi yasa mai alfarma, mai martaba ya yi, aka yi wannan, aka yi la'akari da irin wannan abubuwan, aka ba da wannan umarni. Muna fata ya bi umarni. In kuma ya ƙi bin umarni, to mu muna so sarki ya ɗauki duk matakin da ya ga ya fi dacewa a kai, shine kawai.
Kuma kamar da aka yi wannan tsarin hotel ɗin, za a iya a mayar da shi asibiti ba tare da an samu matsala ba.
Gadaje kawai za a sa da kayan aiki.
Akwai gadajen ma ba za a ce ba.
A'a, gadajen da suke nan na hotel su daban ne, ai ba gadajen asibiti da.
ba ne. Yawwa, zai iya ya sai
Su ne kawai za a cire, kuma akwai kamfanonin da zai yarjejeniya da su. Misali, wannan kamfani na gadaje ya zai ɗauki gadajen hotel, ya kawo kamfani ya kawo gadajen asibiti. Dan wato ba ni gishiri in baka manda, dan abun da zai ƙare ba wani abu ba ne. In kuma ma asibiti, in makarantan zai yi tebura da su alluna da sauransu da sauransu da kayan zamani da sauransu, shi ma akwai kamfanin da yake wannan aikin ne. Za a yi ba ni gishiri in baka manda ba wani, ai an yi mai adalci.
Wai faɗin wani tashin wani.
An yi mashi adalci.
Masu aiki a otal za su rasa aiki, amma kuma 'yan aikin asibiti su kuma
Yawwa, likitoci ko kuma malaman makaranta. Yawwa, to shine kawai.
Godiya muke da wannan wato mataki da Sarki Sanusi ya ɗauka, saboda abu ne wanda yake da kyau yin hotel ko kuma irin ƙananan hotel a cikin unguwanni. Gaskiya lalata tarbiyya yake ga baki ɗaya, wanda har a rasa ma yadda za a yi. Amma ɗaukan wannan matakin abu ne wanda yake da ƙayatarwa sosai.
Ni na tashi ne da ƙasar Senegal, saboda mun san cewa ainihi wato tsohon firaminista na ƙasar Senegal an kore shi, wato Usman Sonko kenan, wanda suke da ƙawance tare dama da tsohon, suke da kyakkyawan alaƙa dama tare da ainihin shugaban ƙasa mai ci a yanzu, wato Bassirou Diomaye Faye kenan, wanda dukkanin siyasansu sun fara tare dama, kamar 'yan uwan juna suke, kuma komai nasu wato tafiya daidai ike har zuwa wato ta ɓangaren ma siyasa, wato ya zamto dai tunaninsu ɗaya ne. Amma kuma tun da wato aka samu Bassirou Diomaye Faye ya hau kan ragamar mulkin ƙasar Senegal, sai aka fara samun bambance-bambancen wato ra'ayoyi a tsakaninsu, wanda kuma ba sa fahimtar juna, ba sa da kyakkyawan alaƙa kuma da juna, wanda ya kai ga wato ainihi shi Bassirou Diomaye Faye, shugaba Bassirou Diomaye Faye, wato ya kawar da ainihi abokin tafiyarsa Usman Sonko daga kan kujerar wato firaministar ƙasar, wanda a halin yanzu sanin cewa dama wato jam'iyyar Pastef ita tafi rinjaye a majalisar dokoki na ƙasar, wanda ya dawo ainihi kan matsayin shi na wato ɗan majalisar dokoki, wanda kuma a halin da ake tafiya suka tabbatar da shi a matsayin shugaban majalisar dokoki, wanda 'yan adawar ƙasar sun fito sun yi tir da wannan matsayin nashi, wanda ya kasance wato shugaban majalisar dokoki. Kar mu manta, wanda yake da hannu a wato a kasancewarsa shugaban majalisar dokoki, komai ka iya faruwa wato a nan ƙasar Senegal game da wato ɗaukan matakai da wato ƙa'idoji da dama. To wannan kenan, wanda a halin yanzu sai mu ce wato Bassirou Diomaye, shugaba Bassirou Diomaye Faye ya kasance wato kamar wato ɗan adawa ne a halin yanzu da ake tafiya, wanda wato suna nuna wato ƙin amincewarsu game da ainihin wato ƙudurori da shi Usman Sonko yake ɗauka, musamman Abdulaziz Garba, ina ga a jiya ne wanda ya kawo ainihi wasu matakai da shi Usman Sonko ya ɗauka na wato hana ɗaukan wasu basussuka a nan ƙasar Senegal, wanda yake ganin cewa wannan wato ba abu ne mai muhimmanci na ɗaukan bashi a halin yanzu ba, saboda akwai abin da ya fi wato ƙasar Senegal ta fi buƙata da a ce a halin yanzu an ɗauki bashi. To wannan kenan, wato kamar yadda Faransa suke maganar cewa wato Usman Sonko yanzu ya zamo maƙawuya kenan ko kuma sarkan kafa
wa shi. Kuma ya faɗa ya ce jam'iyyarsa Pastef kan in babu shi, in babu ita kan da yake shi ne ai jam'iyyar, in babu shi ba yadda za a yi jam'iyyar ta ta tashi.
Kuma kar ka manta Ainihi shi ne dama ya ba wa wato da kuma da yake idan Allah ya riga cewa zai ɗora ka akan wato kan iko, duk yadda zaka yi, zaka iya ka wuce ta hannun wani. Wato ta hannun shi Usman Sonko, Bassirou Diomaye Faye da wato ikon Allah ya kasance shugaban ƙasa, wanda kuma a halin yanzu mutumin mu kam, in ce wai mutumin mu, shi Usman Sonko ya dawo wato kan ragamar abin nan nashi na Pastef, kuma ya kasance shugaban wato majalisar dokokin ƙasar Senegal a halin yanzu. To wannan kenan. Yanzu za mu shiga cikin batunmu wanda za mu tattauna a kai kai tsaye, wanda mun san cewa a ƙasar Kamaru, ko na ce duniya baki ɗaya, amma wato za mu yi magana ne a ƙasar Kamaru saboda lamarin dai ya yi ƙamari, ya yawaita sosai, wanda cin zarafin mata ya zamo ruwan dare gama gari, inda a wani bincike da aka gudanar a Afrobarometer shekara 2024, kashi 48 cikin 100 na 'yan Kamaru sun yi imanin cewa cin zarafin mata da 'yan mata ya zama ruwan dare cikin al'ummominsu, inda binciken ya kuma nuna cewa kashi 63 cikin 100 na waɗanda aka yi wa tambayoyi wato sun dafa wa mazajen baya game da wato ainihi suna gani kamar cewa ko cin zarafin mace kamar duka ko kuma wani abu ladabtarwa ne, wanda su sun tsaya akan cewa na ɗan lokaci kaɗan ne, Bayan kuma wato ma'aikatar tallafawa mata da iyali da wasu ƙungiyoyi na musamman suka bayar da, wato sun nuna cewa sama da kashi 39 cikin 100 na matan Kamaru sun riga sun fuskanci wani nau'i na cin zarafi da ya danganci jinsi a rayuwarsu, wanda mun sani a wajen aiki, makarantar boko da kuma wasu sassa dai a kan batun maganar zancen ayyuka ko kuma wato kasuwanci, mata na fuskantar cin zarafi na jinsi da dama a nan ƙasar Kamaru. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu sau da ƙafa, za ku ji ainihin yadda wato wannan tattaunawar tare da abokanan aiki na zai kasance, saboda wato za su ba ku ire-ire abubuwa da mata wato suke fuskanta, musamman a nan ƙasar Kamaru, kuma ba ma ƙasar Kamaru ba, saboda abin ya yawaita ne a duniya baki ɗaya a halin yanzu. Yaya Barista?
To, mafi akasari abubuwan da suke faruwa na cin zarafi, ba cin zarafin mata kaɗai ba, har da ƙananan yara. Domin idan kuka ga, shi yasa aka cire ƙuduri na a Majalisar Ɗinkin Duniya na ainihin wato ranar 'yanci, ko kuma ranar wato me ake kira ranar yara ta duniya da sauransu. To yau a lokacin, a zamanin da muke ciki, mafi akasari za ku ga yawan kisan mata, ba ma wai cin zarafi, raunatarwa ko duka da sauransu ba, yawan kisan ma ya ƙaru. Shi yasa yanzu sai reshe ta juya da mujiya, a wani ɓangaren ko matan suke yawan kisan mazan, ainihin wato a wasu ƙasashen kamar ma wasu yankuna a Najeriya da sauransu. Sai ya kasance kuma kamar yanzu a nan Kamaru, za ga mafi akasari wato ana yawan cin zarafin matan ɗin, kama daga duka, raunatarwa, ƙwace masu dukiya, ci masu dukiya ba tare da an biya su haƙƙinsu ba, damfaransu wato da kuma danne haƙƙinsu ko ta kowane ɓangare. Za ki ga yawanci wa'ansun ɗin har hatta da masu shari'a akwai nasu laifin. Za ki ga idan ainihin wato mace, za ki ga ta je za ta, ko kuma tana da matsala da wani, musamman wani ɗin idan kamar babban mutum ne, ko mai gidanta ne da sauransu.
ko mai gidanta
To za ki ga idan ta je ta kai ƙara ko kuma a commissariat, ofishin 'yan sanda, ko kuma a kotu da sauransu. To yawanci ba ma a Kamaru kaɗai ba, za ki ga wannan matsalolin a Afirka. Za ki ga kamin a yi mata servi ko kuma wato a yi mata a ɗauki mataki a kai, sai ki ga in ba sa'a ba, shi kwamanda ɗin ko kuma shi commissaire ɗin ko kuma shi alƙalin ko kuma shi kaza kaza ya nemi jikinta, ya nemi amfani da ita da sauransu.
a ɗau mataki
To za ki ga watan ɗin kuma sai ki ga sai ta ba da kanta domin me? Domin ta samu ainihin wato biyan buƙata. Ko kuma yawanci in sun ba da kansu ɗin ma, ainihin daga ƙarshe shi wannan kwamanda ne ko wannan alƙali ba abin da zai iya yi mata kai. Wataƙila ma yaudaran ta yi, ita ma bata san cewar ainihin wato ba zai iya yin komai ba, ba wani babban mutum ba ne ko kuma ba wani wanda zai iya yi mata gérer matsalanta ba da sauransu. To abu na biyu, akwai sakaci a wajen ɓangaren ministry da yake kula da iyali na mata da yara. Ina tsammanin duka kusan ƙasashenmu Afirka suna da wannan ministry ɗin. Har a Kamaru akwai. Akwai wannan ministry ɗin, ina ga ministan ɓangaren harkokin mata da yara mace ce ita ma, ba wai ko ba a saka namiji mai kula da wannan ɓangaren ɗin, yawanci mata ake kula. Kin ga ta wannan ɓangaren gwamnati, shugabannin ƙasa sun yi iya bakin ƙoƙari da suka yi ƙirƙiri da majalisa suka ƙirƙiri wannan ministry ne. Wannan ministry ne kuma za ki ga cewar an samu ƙwararrun mata ake saka su a wannan ofishin ɗin domin me? Su kula da matsalolin mata da yara da sauransu. To na kasa gane ma su aikinsu, domin mafi akasari za ki ga ba sa mai da hankali su ƙwato ma mata haƙƙinsu. An yi cin zarafin mata da dama a ƙasan nan, ko a nan birnin Duwala a sani na akwai da dama wanda aka kashe, aka raunata, aka yi kaza, aka yi kaza. Ita minista ta fito ta yi magana. Ko a Yawunde, a Yawunde abun ya faru sau da dama a unguwanni da yawa a Yawunde. Ta fito ta yi magana, an yi magana ɗaukan mataki. To amma matsalan ɗin a zuwa yanzu wani irin mataki aka ɗauka akan wa'annan masu laifin ɗin? Wani irin mataki aka ɗauka a kansu? Ko a nan Duwala akwai wanda Ya kashe matansa. Duk da dai su wanda ba musulmai ba, su ba a maganan ma maganan aure, za ka ga an ce zo mu zauna ne. To amma dai duk mace mace ce. Za ka ga kana nan namiji yana nan yana zama da mace, za ka ga cewar daga ƙarshe zai kashe ta ko kuma zai kwashe dukiyanta ya gudu ko kuma zai yi kaza, zai yi kaza. Amma zuwa yanzu ita wannan ofishin ita wannan ministan ɗin, wani mataki take ɗauka wajen ƙwato ma mata 'yancinsu da sauransu da kuma ƙananan yara wanda ke cin zarafinsu da sauransu? Gaskiya ni kam a nawa ganin ba na ganin aikin ita wannan ministan ɗin, gaskiya ba na gani, domin har zuwa yanzu ba mu ji sakamako ko kuma wanda aka yanke ma hukunci, wanda aka kama ko ake tuhuman su da laifin cin zarafin ɗin, har zuwa yanzu ba mu ga irin hukuncin da aka yanke musu ko kuma matakin da aka ɗauka a ainihin wato a kansu irin wannan matan ɗin ba. Abu na uku, akwai jahilci da kuma rashin sanin haƙƙin mutunci da haƙƙin ɗan adam a rayuwa. Ba ma ainihin wato mace kawai ba, idan ya kasance cewar jahilci ya yi mana yawa a ƙasashenmu a Afirka, da gidadanci da ƙauyanci da kuma rashin mutunci. Domin menene? Duk jahilci kuma bala'i ne. Duk jahili za ga da wuya za ga ainihin wato wayayye fitacce mai ilimi ya yi abin da jahili zai yi. Jahilci yana ba da gudunmawa sosai wajen ainihin wato tauye ko kuma danne na ƙasa da kai. Jahilci yana ba da wannan gudunmawa. Sai gidadanci da ƙauyanci da rashin wayewa. Rashin wayewa da gidadanci yana ba da gudunmawa ta wannan ɓangarorin ne a ƙasashen duniya. Ƙasashen duniyan da suka ci gaba, ainihin wato mafi akasari ba a wannan abun domin sun waye. Haka zalika akwai kuma rashin sanin addini ko kuma rashin sanin mutunci da darajar ɗan adam. Duk wanda ya san darajar ɗan adam da darajar mutum wanda ake kira wato al'ins, wato mutum, to ba zai ci zarafin sa ba, ko ka fi ƙarfinsa ko kai wane ne, ba za ka ci zarafinsa ba. In dai kai ka san darajar mutum, darajar ɗan adam, ba za ka ci zarafinsa ba. Akwai matsalan wannan. Abu na huɗu, akwai rashin ɗaukan mataki, rashin hukunta mai laifi a ƙasashen mu a Afirka. A ƙasashen duniya da suka ci gaba, yanzu yau ku duba misali a ƙasar Amerika ko kuma ƙasar Canada ko kuma a ɗauka ma ko ƙasar Iran misali, irin su ƙasa wannan Kim Jong Un, Korea ta Arewa, North Korea, irin su South Korea da sauransu, kai ko Turkiya nan ko Misira nan, kai akwai ko Misira nan ma misali tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka, ko kuma a ce irin ƙasashen Morocco haka, ƙasashe dai manya wanda suka ci gaba. Ko a ƙasar Saudiya, za ka ga cewar irin wa'annan ƙasashen ne za ka ga yawanci sun fi mu wayewa, sun fi mu fahimtar sanin haƙƙin ɗan adam, sun fi mu wato ainihin wato ɗaukan doka, hukunta mai laifi. Domin mu a nan yawanci hukumominmu, alƙalanmu, masu hukuncinmu ba sa hukunta masu laifi, ba sa gaggawan hukunta masu laifi. To shi yasa saboda ɗaukan hukunci, hukunta su da ake a wancan ƙasashen, shi yasa kike ganin laifin ya yi ƙaranci sosai ainihin wato akan mu a nan. Yanzu misali irin ƙasan Iran da ƙasan Saudi, Arabi Saudi, za a ga misali yanzu mu a nan yanda shaye-shaye yayi yawa a ƙasashenmu da miyagun ƙwayoyi da hodar iblis, cocaine da sauransu. Ina ga jiya nake gani a ƙasar Senegal ko ban manta ba, an kama kusan kilogram dubu nawa na hodar iblis, na cocaine, duwan custom suka kama. To kin ga wani abu sai a Afirka. Yau in a ƙasashen Larabawan nan ne, duk wanda aka kama kai, akwai wanda aka fille mashi kai, wasu 'yan Najeriya da aka fille masu kai a Arabi Saudi, da aka kama su da ƙwaya, ƙwayan da wanda take mu a nan ga ta nan free falo ana amfani da ita. Haka zalika hatta na goro, akwai lokacin da aka haramta goro a ƙasar Saudi, Arabi Saudi, kai goro a ƙasar Arabi Saudi. Akwai wa'anda aka kama, da zaran an kama ka da hodar iblis ko ƙwaya da sauransu, kai hukuncin ka fille kai ne, za a fille wa mutum kai, ba ma fursuna ko wani abu ba. To kin ga ɗaukan irin wa'annan matakan ai ya kawo ƙaranci. Yanzu a Arabi Saudi da wuya ki ga an yi accident, an yi hatsarin mota, da wuya ki ga mahaukaci a Arabi Saudi. Ƙarya ne, ba wanda zai je maka Saudiya ya ce maka ya ga mahaukaci a Saudiya. Da wuya ka ga wato al'amari na rashin hankali a Arabi Saudi ko a ƙasar Iran da sauransu da manyan ƙasashen nan, wallahi ƙarya ne.
Saboda mu a nan mahaukata sun yi yawa, hatsari ya yi yawa, menene ya yi yawa, saboda me? Saboda yawan shaye-shaye da yawan kashe-kashe ya yi yawa, da saboda yawan, domin duk masu cin zarafin matan nan, masu dukan su ko kashe su ko illata su ko yi masu fyaɗe da sauransu, mafi akasari sai sun sha ƙwaya ne, mafi akasari sun yi shaye-shaye, sun bugu, ba sa cikin Hayyacinsu, ba sa cikin hankalinsu suke yin irin wannan ɓarnan.
hayyacinsu.
Ƙarya ne a Arabie Saoudite ki ga wannan mummunan abun ɗin. Ba yanda za a ki ga wai hatsari, wai wani abu, wai ki ga an yi wannan a ƙasar Arabie Saoudite. Ƙarya ne. Saboda menene? Saboda da zaran an kama mai laifi hukunta shi ake. Suna jin tsoron hukunci, shi yasa suke kiyayewa, ba sa yin wannan laifin ne. Amma mu a ƙasashenmu ga mu nan kara zube, ko uban kowa ya yi abin da ya ga dama, kowa yana yin abin da ya ga dama, ba a tsoron hukuma, ba a tsoron gwamnati, ba a tsoron kaza, ba a tsoron kaza. Jami'an tsaronmu sun mai da aikinsu neman kuɗi, sun mai da aikinsu neman kuɗi. Ba sa yau a misali ku ɗauka mana a birnin Douala, da zaran 19 heures ta yi, ƙarfe 7 na dare ya yi, za ki ga akwai jami'an tsaronmu ɓangarori guda biyu ne wanda kowa ya san su, da motocinsu suna yawo. Kes kes masu sai da ƙananan pharmacy, masu sai da ƙwayoyi, maganin zazzaɓi da sauransu.
Ƙananan chemist.
Ƙananan chemist za ki ga suna bi mota, wasu da moto ma suke yawo, wasu da mota suke yawo, suna bi suna karɓa dala 100 100, sen sen sa suna karɓa. Wa'annan masu sai da wannan kes kes ɗin nan, masu wanda suke a bakin hanya nan, Allah kaɗai ya san mugun abin da suke saidawa. Allah kaɗai ya san irin mugayen tramol da kayan mayen da suke saidawa. Amma saboda me ba a zuwa a bincike abin da suke saidawa, ba a zuwa a yi kaza, ba a zuwa a yi kaza, kawai 'yan sanda zuwa suke su karɓi dala 100n su, su tafi. To, kun karɓi dala 100, su kuma za su récupérer wannan dala 100n a wajen al'umman da kuke tsaro. Za su mai da al'umman da kuke tsaro 'yan ƙwaya. Daga ƙarshe matasa zo su sayi ƙwaya, su je su yi sata ko su je su yi faɗa, an jima kuma 'yan sandan ne za a kira kuma su zo su kama wanda suka yi sata ne, kuma ƙwaya suka sha da sauransu. To kin ga wannan ma duka akwai matsala, hatta na jami'an tsaron mu suna da matsala ta wannan ɓangaren ne. Akwai wani daga cikin irin wannan likitocin ne, wasu da suka zo suka tsaya, suka kira shi ya ƙi zuwa. Da suka zo suka ce ya ba da kuɗi, ya ce na me? Ya ce ba zai ba da ba, su rubuta takarda tukunna su bashi receipt, su rubuta receipt su bashi, shi kuma ya ba su kuɗi. In kuma ba haka ba, su binciki kayansa, ya ce shi ba sai da kayan maye, su bincika su gani. To irin wani sai suka juya suka tafi, su kansu sun san ba a bisa ka'idar da doka suke yin wannan aikin ɗin ba. Yawan kayan maye da yawan shaye-shaye yana taimakawa wajen cin zarafin mata. Yawan aikata laifuffuka, shaye-shaye yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske akan wannan. 'Yan sanda yau a ƙasarmu nan, ko shekaran jiya wata anguwa a nan Douala, wasu jami'an tsaro sun dira a wasu anguwa, gidajen giya kawai suka yi ta bi. Wallahi ni na ga motoci sun fi biyar. Gidajen giya suka bi kawai, suna zaune ma 'yan shaye-shaye suna zaune, 'yan giya suna zaune, kawai suka yi ta kama mutane, suna cika mota da mutane. Kin san ko nawa? Jiya da safe akwai wa'ansu daga cikin wanda aka kama 25 25 mille, 25 25 mille aka yi belin su. Akwai a kan ido na akwai wasu mata suka zo wucewa, sun zo wucewa aka ce masu, "Oh, venez, venez." Suka zo aka ce masu, "Ku hau mota." Su fa daga wani anguwa suke, sun zo suna wuce suna komawa gida. Kuma ba a bar ɗin suke ba, ba a gidan giyan ɗin suke ba. Aka kira, aka hau da su mota. Matan nan daga ƙarshe a jiya da safe 50 000, jaka 50 suka biya su biyu, tukunna suka dawo gida. Idan kika tambaya mecece hujjar kama su, babu hujja. Ina hujjan wannan kamen da aka zo aka yi a wannan gidajen giyan? Mutanen da aka kama aka ɗora su a mota aka kai su, suka biya jaka 25 5 aka bar su. Ina hujjan wannan kamen? Babu wanda zai baka wannan hujjan. Babu wani daga cikin jami'an tsaron da zai baka hujjan nan. Me ya kawo wannan? Wannan duka me ake za a kira shi? Wannan zalunci ne. Shi yasa kika ga a ƙasan ɗin kowa yana yin abin da ya ga dama. Kowa in ya samu wanda ya fi ƙarfi sai ya danne, saboda masu wanda za su kiyaye doka da oda, wanda suka karanci loi, Kamaru wanda suka karanci law, suka karanci dokan ƙasa, duk jami'an tsaronmu yawanci sun karanci wannan yadda suka bi ta wannan hanya, amma ba sa bin loi, ba sa bin ka'ida da dokan aikin da ya kamata. Kuma komandojinsu suna gani, ogoginsu suna gani, ogoginsu na komandojin suke tura su su je su yi wannan kamen kuma su zo su samu kuɗi. Yanzu me aka kama wannan gidajen giyan? Bindiga ko ƙwaya? Wanda aka kama, me aka samu a jikinsu? Har izuwa yanzu babu wata hujja da za a gaya maka, kuma suna ci gaba da yi. To kin ga wannan zalunci ne. Irin wannan zaluncin da ake yi ma mutane shine za ki ga yana kawo taɓarɓarewan tattalin arziki da ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Amma idan muna son ƙasashenmu su ci gaba, dole ne sai mun nemi ilimi, dole ne sai mun yi karatu, dole ne sai mun bi doka da oda, dole ne sai mun san mutuncin haƙƙin ɗan adam, dole ne kuma sai mun kiyaye dokokin da mu muka rubuta da hannunmu na majalisunmu da sauransu. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Mu ɗauki mu yi koyi da ƙasashen duniya da suka ci gaba. Kafiran ƙasashen da babu musulmi, babu masallaci ko ɗaya, ba ce babu musulmi ba, domin akwai guri ɗaya da ake sallah a ofishin jakadanci na Iran a North Korea, Korea ta Arewa, ina ga ban manta ba, amma babu masallaci ko ɗaya. Amma wasu abubuwan da suke yi, ƙasashen da suke da 55 ko 70 ko 70 cikin 100 na musulmi, wallahi ba sa yi abin da Korea ta Arewa suke yi, saboda hukunci da hukunta mai laifi da bin doka da oda. Wannan shine kawai.
Godiya muke, Yaya Barista, da wannan bayanai da ka kawo. Ya kamata wato a yi ƙoƙari a san na yi game da ainihin yawaitar cin zarafin mata da ya wato yi ƙamari a nan ƙasar Kamaru. Abdulaziz Garba, ni na ga cewa akwai maganganu da Yaya Barista ya yi, musamman wanda ya yi kira da ainihi wato ainihi wannan ofishin minista, wasu irin ayyuka suke aiwatarwa wanda har wa yau wato ana ci gaba da cin zarafin mata, wanda kuma shi yana gani kamar wato babu wani aiki da suke yi. Amma kar mu manta, a cikin kwanaki 5 akwai wani taro da suka gudanar saboda wato a yi ƙoƙari a shawo kan cin zarafin mata. Kai kana gani akwai hanyoyi ne da za a iya a bi wajen shawo wato wannan cin zarafin mata, saboda wannan ofishin minista kaɗai ba za su iya su aiwatar da wannan aiki ba? Kuma a cikin wato bincike da aka aiwatar, an ce kowata macen da aka ci zarafinta wato a cikin al'ummansu ne. Wato ka gani, idan an ce an ci zarafin matan Bahaushiya, wato a cikin al'ummanta na Hausawa, hakan aka ci zarafin wa'yancan a cikin al'ummansu na ƙabila kaza ne. Wato babu wanda zai iya ƙetare wani, ko da ike a yau ana samun waɗanda suke ƙetare ma su je su ci zarafin wasu al'ummomin ba tare da kuma an abin nan ba. Sannan kuma akwai maganan da ya cewa ana kama wa'yannan mutanen amma kuma ba a hukunta su, wanda yake ba wa 'yan baya ƙarfin ci gaba da aikata wannan cin zarafin matan. Me za ka iya ƙarawa a kai?
Babaran cikin san an ta ruwa, an ta ruwa, ko kamar yadda Hausa suke faɗi, ana ruwa kuma ƙasa na shanyewa. Tarurruka kan ba za mu ƙirga sau nawa aka yi ba, inda akan mata ne. An ta tarurruka to, amma kuma ba ɗaukar abin da muhimmanci ne. Za a yi taro, za a kafa kuma wato ainihin matakai akan cewa za a ɗau waɗannan matakai, za a yi ƙoƙari na ganin cewa an daƙile abin to, amma kuma baya taɓa yin tasiri, kuma ba ganin wato ainihin cika alƙawuran da suke a yayin da idan suna waɗannan tarurruka. Tarurruka sun yi, an yi ne ya fi su a ƙirga. Kuma ni sai na gani na nan ƙasar Kamaru abin ya fi ƙamari. Me yasa ya fi ƙamari? Saboda a nan kusan akwai dokar to, amma kuma bata amsa sunanta ba. Ba aiki kwata-kwata ni na gani da wannan dokar, dokar da take da niyyar wato da aka ainihin kafa ta da wai niyyar za ta dinga kare martabar mata da kuma wato mutuncin mata, abubuwa da sauransu. Amma idan muka duba wasu ƙasashe, musamman nahiyar Afirka, su sun riga da sun ci gaba ta wannan ɓangare. Wallahi sun fi ɗaukar abin, za ki ga cewa da muhimmanci da ma'ana akan wato ainihin ma wato ci gaban ƙasa ko ko haɓaka tattalin arziki ko ko yaƙi da tsaro da sauransu. Sun fi mayar da hankali akan abin ɗin. To me yasa a nan Kamaru a wannan ɓangare muke nan wato koma baya? Taron da ya faɗa wanda aka yi a cikin 'yan kwanaki nan, kafin wannan, in ba mu manta ba Baranci, akwai taro wanda an yi, wanda in muka duba, in baki Ba DW ai ta yi taro wanda Malam Zakari ya halarci wannan taro, kuma duk yana da nasaba da ya za a yi ya zama da cewa an kwato wa mata 'yancinsu akan cin zarafinsu da ake. Ana batu na 'yan mata, na 'yan mataye ne da kuma wato manyan mata, waɗanda mafi akasarin su in kika duba suna fuskantar takura ne da musgunawa a zamantakewar su ta aure. Mafi akasarin su suke fuskantar wannan, domin akwai wata ƙididdiga da ta fito wanda an bayyana tun shekarar 2018, idan ba mu manta ba. Wannan ƙididdiga tana nuni da cewa mata kusan kaso 44 cikin 100 na 'yan mataye waɗanda shekarunsu bai zarce 15 zuwa 49 ba ne suke fuskantar wannan, suka shigar da ƙararraki. To tun wannan shekara, Babbar Anci, har yau muna na shekara ta nawa? Shekara ta 2026. Wani irin mataki aka ɗauka? Ba yau abin fa yake fa kunno kai a nan ƙasar Kamaru ba fa. Mataye ba za su kirgu ba, suna nan da yawa waɗanda wallahi wasu su ma magana ma gagaran su yake. Ba za su fito su kai ƙara kotuna ko su kai ƙara ofishin 'yan sanda ko su kai ƙara fadar shugaba, fadar sarakunan gargajiya da sauransu domin a kwato musu hakkin su. Sun gwammace su zauna su yi shuru su ajiye abin ɗin don gudun kada wato ainihin a hukunta wanda su suke gani suna zaman aure ne da shi, ko idan suka bar wannan gidan nashi watakila za su shiga halaka, abubuwa da sauransu. A hali kuma suna nan suna ci gaba da cutuwa. Kusan makamantansu ne sirrukan gida suke zuwa mana a nan, kusan abubuwa hakan nan ne suke zuwa ko da yaushe. In muka duba muka yi la'akari yanzu hakan nan tafiyar da ake a yanzu, sirrukan gidan da ake turo mana a nan kawai fa a Hausa Bakwai, sirrukan tura gidan da ake turo mana mafi akasari su waye suke turo mana sirrukan gida? Ba mata ba ne mafi akasari, kuma waɗanda suke zamantakewa ta aure kuma suke buƙata yau nan su samu sukuni a rayuwarsu ta yau da kullum. To haka zalika duk ƙasashe na fuskantar wannan ƙalubale. Kafin wannan taro akwai taron da an yi wanda ba zan taɓa manta ba, shekarar da ta gabata 2025, lokacin ina ga Cavaye Djibril ne yake kan wato mulki kafin wato ainihin ya bakunci lahira, wanda wannan lokaci an yi taro a Palais des Verts, in baki manta ba, taro a fadar taro, babban taro na shugaban kasa, wanda an yi taro akan wannan al'amari. Ba karon farko ba ne an yi taro, kuma aka gayyato manyan mutane waɗanda suke da hannu da shuni, suke da ruwa da tsaki akan ya za a iya zamana cewa an aminta da wannan dokar a ainihin majalisar dokoki da kuma majalisar dattijai, waɗanda su suka zama suka yi wannan taro. 'Yan shari'a sun halarci wannan taro, ko in ce wakilan shari'a da dama sun halarci wannan taro, wanda in muka duba shi ministan shari'a bai halarta ba, amma ya aika wakili, su Jean de Dieu Momo da sauransu, duk sun halarci wannan taro. Taro ne kuma ya za a iya zama cewa an inganta martabar mata, an kuma wato kwato musu haƙƙinsu akan halin da suke fuskanta, abubuwa da sauransu. Akwai wata hukuma wacce hukuma ce ita tana ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta halarci wannan taro ita ma, kuma ta yaba da wato ƙoƙarin da ainihin gwamnatin shugaba Mr. Biya take akan hakan. To amma kuma ƙoƙarin ɗin baya taɓa yin tasiri. Hukumar ɗin ta yi kira akan ya za a iya zama cewa wato an aminta da wannan dokar, kuma an wato ainihin ɗau mataki akan wannan dokar ɗin na yaƙi da wato cin zarafin mata a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda yawancin ƙasashe sun riga sun ci gaba ta wannan ɓangare, ko ba haka ba? Sannan kuma ita hukumar ta ƙara kuma jaddada cewa ya za a iya zama cewa al'umma, ko in ce mata da 'yan mata sun samu wato mutuncinsu da kuma martabarsu a wato ire-iren tafiyar da ake yi na yau da kullum a zamantakewa da sauransu. Sannan uwa uba waɗanda suka halarci wannan taro a shekarar da ta gabata, Babbar Anci, akwai waɗanda sarakunan gargajiya ne, akwai kuma waɗanda wato ainihin shugabanni ne na addinai, waɗanda kin ga wannan taro su ma ya jibance su. Amma kuma sai ta yi kira a kansu, waɗannan shugabanni na gargajiya da waɗannan shugabanni na wato addinai, waɗanda kusan zan iya ce su ne ummul aba'isin abin da mata ke fuskanta a rayuwa ta yau da kullum, musamman zamantakewa ta aure. Aka yi kira a kansu ya za a iya zama cewa suna aminta da kai matayen, wato ƙananan mata waɗanda shekarunsu bai gaza, bai zarce wato 12, 13, zamantakewa ta aure da sauransu, waɗanda ba su gama, ba su ƙoshi da ba su an yi tarbiyya ba, ba su ƙoshi da sanin ya zamantakewa aure take ba, abubuwa da sauransu. Kin ga ba wai don wato ainihin Kiristoci ba ne ko waɗanda ba musulmai ba ne ba za a ɗauki shawararsu ba. Shawara ce da ya kamata a duba, ko ba haka ba? Kuma a yi kira ga sarakunan gargajiya, ko ce waɗanda suke da wato ainihin ko wa iyaye, waɗanda yawanci su suke tura waɗannan ire-iren wato ainihin ƙananan mata zuwa wato zamantakewa ta aure, a hali kuma ana ci gaba da takura musu da wato ainihin musguna musu a zamantakewa ta aure. Da dama daga cikin su ba za su fito su faɗa ba ne, ba za su fito kuma su kai ƙara ba, saboda su a karan kansu tun farko, tun tasowarsu, a tarbiyyar da aka ba su, an nuna musu cewa rayuwar aure zo mu zauna ne, zo mu saba. An nuna musu cewa duk abin da namiji ya miki, ki yi haƙuri ne.
Aure an tura ki yin aure ne, kuma an tura ki yin bauta ne ga ainihin mijinki, aljannanki yana ƙarƙashin miji, abubuwa da sauransu. To su a hakan suka ɗauki aure, su suna gani kamar normal ne, suna gani kamar wato ya cancanta a dinga wato ainihin musguna wa mata ba tare da an kwato musu haƙƙi ba. Amma idan mace ce, ko in ce yarinya ce mai hankali wacce ta ƙoshi da wato ainihin ilimi, ta ƙoshi da tarbiyya, wallahi ba za ta ajiye nata ita kadai ba, za ta fito za ta kai. Shi yasa ko da yaushe ko da za mu ba da shawara, shawarar mu ba zai gaza akan wato ainihin idan kina fuskantar zamantakewa, takura zamantakewa ta aure, ya zama cewa kin shigar da ƙara ga hukumomi, ko kin kai wato ainihin wa sarakunan gargajiya, ko kin kai wa kotuna, ko kin gabatar, kin shigar da magabata cikin al'amari domin a kwato miki hakkinki. Babbar anci, idan muka duba ƙasar Jamhuriyar Kamaru, bayan wasu ƙasashe, ƙasar Jamhuriyar Kamaru idan aka duba irin wannan halin da ake ciki, muna da rikicin da ana fuskanta har ila yau tsawon shekara da shekaru, sashen renon Ingilishi. Idan muka duba mafi akasarin waɗanda suka bar wannan yanki suka shigo birane, manyan birane, musamman irin su Duwala da wasu garuruwa daban-daban a wato ainihin nan ƙasar Kamaru, waɗanda da dama za ga cewa idan aka duba aka yi kiyasi za ga cewa mata ne, kuma da yawansu sun shigo ne domin me? Domin gudun ainihin, domin tsiratar da ransu, domin gudu kada wata rana su ma a hallaka su a wannan sashi. Suna nan da yawa a nan, musamman a birnin Duwala. Cikin wasu irin harkoki suka shiga, cikin wasu irin, wato idan ana batun wai cin zarafin mata da sauran, ba wai akan wai duka ko takura musu da ake yi ba ne da sauransu, ya wuce ga hakan. Akwai waɗanda ana ma kama su ne, ana wato yi musu fyaɗe, su ba su shirya ba kuma ba tare da son ransu ba. Wasu kuma tsadar rayuwa ne, wasu kuma halin ƙasa ne yake shigar da su cikin hakan ba tare da sai sun fito sun bayyana ba. Amma kuma bayan wannan kuma akwai waɗanda su ana garkuwa ne da su, ana tafiya azabtar da su, ana cin wato ainihin zarafin su, ana tambayan kuɗaɗen fansa, ana yi musu abin da ba shi kenan ba, ana amfani da su ta yadda bai cancanta ba. Hukuma ta fito ta yi magana akan hakan, kuma ta yi hon, ta yi kira ga gwamnatin shugaba Mr. Biya yadda ake a wasu ƙasashe. Ta ce hukuma ce ta musamman wacce take yaƙi, take wato kare lafiyar jima'i da kuma kare martabar mata a wato ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta yi kira akan ya za a iya zama cewa an kwato wa mataye hakkinsu a cikin wato ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ƙididdiga ta riga ta gama magana, kuma ƙididdigar da aka bayar ƙididdiga ce da wato ainihin tana kan gado, kuma muna fatan cewa gwamnatin shugaban Mr. Biya za ta yi amfani ga waɗannan ƙididdigar ɗin. Sannan kuma babbar anci, idan muka duba, idan ana gani ta ɓarawo, a dinga gani ta mabi sawu, ko ba haka ba? Za a iya a ce an haɗu gaba ɗaya an zamo ɗaya ba. Ba zai yiwu a ce an yi aure wanda kuma ko in ce auren da aka yi, lallai kaso mafi girma yana ɓangaren miji, ko in ce wato laifi mafi girma yana ɓangaren miji da sauransu. Akwai wasu matayen suna zuwa da wani salo a zamantakewa ta aure. Bayan zamantakewa ta aure akwai kuma wato wanda ana rayuwa ne ta yau da kullum. Ita kafin ma auren din akwai rayuwar da za ka yi tsakaninka da mijinka, tsakaninka da saurayinka, akwai rayuwar da za ka yi tsakaninki da rayuwar da za ka yi tsakaninka da 'yan matanka da abubuwa da sauransu. To a wannan lokacin kuma kuna fuskantar ƙalubale ma kafin ma a yi wannan auren. To amma wasu matayen suna shigowa da wani salo wanda ba za mu ƙirga ba, ko ba haka ba? Su ma ai akwai wani lokacin da rahotanni sun zo mana. Babbar anci, bari ni magana, bari ni magana.
Oh, na ji magana. Wato muna ganin lokaci ne, na
za mu, insha Allah. Babbar anci, akwai wani lokaci, akwai rahoton da mun karanta a nan tare da ke, in ba mu manta ba, wanda mace ce ita tana nan a zamantakewa ta aure, kuma ba so biyu ba, so ya fi so a ƙirga, wacce ita ta datse, ta wato ya ake kira, ta dunkule, ta wato cije azzakarin mijinta ne da sauransu, ta kama dai da To, ta yanke dai, gashi nan dai kawai saboda me?
ta yanke.
Saboda sa'insa ya shiga tsakaninsu. To komi ya akwai ɓacin rai da idan ya kai ƙololuwa, ranka ya ɓaci, ko in ce ranki ya ɓaci, akwai wani matakin da idan ke ma kin ɗauka, ke ma kin sa wannan ɓangare kin kuskure. To yadda mazan suke fuskantar takura, haka ma matan. To amma na matan shi ya fi kamata a mayar da hankali. Babu yadda za a ce mace tana nan, mun san uwa ce, kamar yadda Bafarance ke cewa, Turawa ke cewa la femme est l'humanité ko de l'humanité da sauransu.
la mère Uwa
ta yaye komai, ita komai ne a duniya, dole ne za a mutunta ta. Ita gwamnati kiran da ake mata ba yau ba ne. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, ana ganin cewa akwai dokar, amma kuma kamar ba ta aiki. Kamata idan da zai yiwu, zai kai ga wato ainihin an saurari al'umma, an kuma ji kiraye-kirayen al'umma, ya zama cewa an ci gaba da waɗannan tarukan. Amma idan za a ɗau mataki, ya zama cewa an ɗau matakin a yadda ya kamata da kuma alkawarin da dama aka ɗauka cewa za a ɗauki wannan matakin kafin a zartar. Ina ga in aka yi hakan, Babbar Anti, zai zama wa wasu izina.
Wallahi wani in ya ji labarin cewa ba ɗauka wannan, domin rashin ɗaukan mataki ne. Barista ya faɗa ɗazu, domin rashin ɗaukan mataki ne. Amma muddin ana ɗaukan matakai akan hakan, wallahi, wallahi Babar Anci, abin in zai ragu. Za zo za a daina wato fuskantar wannan ƙalubale. Amma a dinga ɗaukan mataki, a fitar da hukunci na musamman bayan doka, hukunci na musamman akan ainihin duk wani namiji da ya musguna wa matarsa a zamantakewa ta aure har ta kai ga shigar da ƙara. Yanzu haka ba za a ƙirga ƙararraki guda nawa ba ne da mata suka kai a kotuna, har ila yau an yi watsi da su, ba ɗaukar mataki a kai.
Madalla Abdulaziz Garba da ƙarin haske da ka yi, amma a cikin wato maganganunka akwai wasu maganganun da na ɗan kama kaɗan. Akwai kamar wanda ka yi maganar cewa a duk mace wacce za a yi mata aure, an riga an hore mata kunni da cewa wato aljanna tana ƙarƙashin ƙafafun mijinta, wanda ya kai ga tana gani kamar musgunawa da sauransu yana cikin wannan tafiyar in shi yasa suke miƙa wuya. Na farko sai na ce ita wannan matar ko kuma da iyayen wa'annan matar ba su fahimci addini ba. Na farko, wato idan na yi magana saboda ka sanya aljanna da kai a ciki, na fahimci cewa wato kana magana ne ta ɓangaren kamar wato mu musulmai, addinin musulunci, wanda kuma haƙiƙanin gaskiya ai dama duk macen da ta yi aure, wanda malamai suna faɗa mana, aljanna mace yana ƙarƙashin ƙafafun mijinta ne. Wannan kuma tabbas ne. Kuma batun maganan ki je ki wa mijinki biyayya da kuma irin zamantakewar da fiyayyen halitta Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi, ai bai danganci zancen duka da sauransu ba. Saboda duk wacce ta ɗauki kamar duka da menene a matsayin za ta samu aljanna, sai in ce za ki mutu ne a banza, duk da cewa bayan da za a yi a ce mutum ya kama dukar mace.
wallahi
A wasu lokutan ɗin, kamar yadda Yaya Barista yake faɗan cewa wasu mazan kamar wato babu cikakken hankali ne a tattare da su, saboda mace ce take gabanka, ya za ka zage dantse ka janye wato hannun riga da wando akan cewa za ka tsaya kana dambe da mace? Wannan bai da kyau. Akwai maganan da kuma ka yi akan cewa wasu lokutan mata ne suke sa wato har ya kai ga ainihi wato su fuskanci wannan. Yana daga cikin hasashe da ainihi wato aka yi a nan ƙasar Kamaru, wanda yake nuni cewa kashi 63 cikin 100 na maza wato suna gani kamar cewa wannan duka da suke ladabtar da mace ne, kuma ba a ladabtar mace da duka, wannan bai cancanta ba. Kuma batun maganan wannan taro da aka yi, ake cewa an gayyaci sarakai da kuma wasu wato jigajigai na addinai. Abu ne wanda yake da kyau, saboda kamar yadda nake ce maka, duk wani abin da ke faruwa kowa ina da shi a cikin al'ummarsa. Abin da ya kamata, matanmu ne ba sa magana, ba sa kuma kai ƙara wato ga
sarakai, yawanci a sun gaji ne,
a ɗau mataki a gare su. To ka gani abubuwa shine yake kawo cikas a rayuwarmu baki ɗaya.
ire-iren
To Ubangijin Allah ya sa a gano bakin zaren ta yadda za a hukunta su daidai da abin da suke yi wa mata, saboda abin kam ya yawaita. Allah dai ya kawo mana sauƙi.
Amin summa amin.
Yanzu za mu je mu saurari wato Sirrin Gida idan Injiniya Adamu ya shirya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokacin Sirrin Gida ne a halin yanzu. Injiniya Adamu zai sanya lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku na Sirrin Gida ga waɗanda suke buƙata su turo da sirrin gida ta wannan lamba da kuke gani ne za ku iya wato ku kira ku turo da sirrin gidanku, ko kuma kuna iya wato sako sauti ko kuma ku rubuta a rubuce. Insha Allah, kamar yadda kuke gani muke a koda yaushe za mu karanta ne. Wannan sirrin gidan dai ta ce, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. "Don Allah a bani shawara. Ina da saurayi ne, amma dai mai mace ne. Wallahi babu abun da baya yi mun. Komai, komai, menene? Komai yake min, ba sai na tambaya ba. Komai yana mun, Abin da ya yi min wanda ban ji daɗin shi ba shine yadda ya rubuta suna na a wayarsa, ya sa sunan namiji. Shine nake ta tunani, anya kuwa yana so na ko dai tsoron matarsa yake yi? Don Allah ku bani shawara, na masa magana ne ko na bar shi kar na masa? Na gode. To wannan ɗan shawara, wato sirrin gidan kalilan ne wadda wata budurwa ta turo akan cewa tana tare da saurayinta, amma kuma a cikin wayarsa ba sunanta ya rubuta ba, sai ya rubuta sunan namiji.
Ba ta gaya mana sunan namiji ba, wata kila suna na.
Sai ya rubuta sunan namiji. To sunan namijin nan kuma da ta lura ta gani yau abin gaskiya bata ji daɗin haka ba, shine take tambayar shawara, ta yi mai magana ne ko kuma ta bar shi a hakan?
batir
Kuma tana gani kamar wato rubuta sunan namijin da ya yi a madadin sunanta, wato kamar yana tsoron matarsa ne.
Il protège son foyer.
To Abdulaziz Garba ya yi barista da farko yana da matsala. Abdulaziz Garba.
To, a maganar gaskiya, maganar gaskiya, magana a zai fi yiwuwa ba, kusan an ce abin da manya suka hango. Abin da manya suka hango, yaro ko mai yawo bai zai. To gaskiya, magana gaskiya, suna nan da yawa, kuma kada ki ga laifin shi, suna nan da yawa waɗannan irin waɗannan mazaje. Tun da dai kin yarda da shi, me matsala? Tun da kin yarda da shi, yana yi miki 12, yana miki dukkanin hidima hidiman da yake buƙata, wataƙila ma ba wani ƙarfi yake da shi ba, to amma yana yi miki hakan. So kada ki ga laifin shi idan kika ga ya canza wato suna, ya sa sunan namiji, halin kuma ke kina nan mace, kuma yana soyayya da ke, ya miki alkawarin aure, to hakan yana iya faruwa. Kuma ba kan shi ba ne kawai, suna nan da yawa waɗannan mazajen, kuma suna ne ba don kuma domin kare wato ainihin martaban gidansu ne, zamantakewa su da suke yi da ita uwar gidan din. Wala Allah matarsa da take gida tana bibiyar wayarsa. Ki fara wannan tunani, ba abin mamaki ba ne. Watakila ba shi da key yadda wasu suke sawa waya, takan ɗauka wani lokacin ko ma nan da yawa an ci babba.
suna
Ba ma sai mazajen aure ba ma, akwai waɗanda ba ma mazajen aure ba ne, suna nan ne kawai ba su taɓa yin aure ba, kawai waɗanda suna da 'yan mata ne birjik ko ta ina, domin gudun dai kada wata ta ɗau waya ta fuskanci wani abu, sai su canza sunan, su sauya abubuwa. To haka zalika matan ma suna wannan, amma mazaje da yawa kuma suna wannan. Sannan kuma muka duba shi wannan bawan Allah a haura
To yin hakan tsoro yake ji.
Shi ne babbar fargaba, wataƙila kada ya kawo matsala a zamantakewar
shi ta aure ba. Kira yana zaune da matar.
Yawwa, ta ga suna, matar ta ga suna, wata zai iya yiwu ko wata kila za ta ɗau waya ko ta saba ma ɗauka, wataƙila wata ran za ta ɗauki waya ta duba ta ga text, ko kuma ta shiga irin su WhatsApp da sauransu, ta ga suna, ta ga ai gashi gashi abubuwa da sauransu. Amma in ta ga sunan namiji ne, ba za ta mayar da hankali akan ba. To wani salo ne wanda maza yawanci suna yi a zamantakewa ta aure. Za ga wasu ma ko ma ba su sauya suna ba, faranci za ga cewa daga mata kira wani lokaci in suna waya, daga sun ga ko alal misali matar ta shigo ko uwar gidan ta shigo, sai su canza kalamai, hirar da dama suke na soyayya sai Yawwa, da sunan namiji.
su dinga kira mace da sunan namiji.
Lokacin ke kuma da yake wajen kin fahimta, kin gane, ba sai kin shiga wata damuwa da sauransu ba. To duk yana iya faruwa. A matsayin ki dai na mace, kuma na tabbata kina da hankali, ki zauna ki yi nazari, ba wai rashin so ba ne ko kuma bai yarda da ke ba ne, yana haka ne domin wato kuma hakan zai ƙara ma tabbatar miki da cewa zai ƙara nuni, ya ƙara gamsar da ke akan cewa ko da yau na kun yi aure, lallai zai adalci a tsakaninku.
Kuma zai
kare ki, kuma zai kare ta, zai duk iya ƙoƙarin ganin cewa babu wata sa'insa da za ta shiga tsakaninku. Hakan na nuni da cewa watakila namiji ne adali, namiji ne kuma wanda wato ainihi baya son wata matsala ko wani ƙalubale ya kunno kai a zamantakewa ta aure a cikin gidansa. To dole za ki zauna ki yi tunani kuma ki san cewa namiji ne na gari, wala Allah, kuma ki ci gaba da bincike. Sannan kuma kin ƙara kuma ma jaddada mana cewa yana duk hidima hidima, yana ƙoƙari 100% na biya miki bukatunki na alheri. To kin ga wannan tukunna wato abu ne da ya kamata ki mayar da hankali akai, ki san cewa yana nan ne da zuciya ɗaya. To sannan kuma ki gaya mana ko ya gabatar da kai ko bai gabatar da kai ba. Idan ma ya gabatar da kai, duk ɗaya ne. Idan kuma bai gabatar da kai ba, wata ran wata rana idan dai a hakan yake, to zai gabatar da kanshi. Ba mamaki nan zuwa gaba, domin wasu mazaje Suna nan da yawa waɗanda idan ma kika gano, domin ke kin ajiye ne, wasu matan wallahi ba za su ajiye ba, zai ci musu rai, zai musu ƙuna zuciya.
Ta yi mishi magana ne ko kar ta yi?
Yawwa, ita kin ga ita bata fito ta faɗa ba. Wasu mazajen fitowa za su yi kai, wasu matan za su fito kai tsaye, za su ce me yasa ka sauya mini suna, abubuwa da sauransu. Sannan kuma shi zai baki hujja, wannan hujja kuma za ki ga cewa ba zai wuci yana kare martaban zamantakewar shi da uwar gida bane. To wannan kuma watakila in kika yi kishi akan hakan, to ke ma kin san cewa ba daidai bane, bai cancanta ba, kuma yana da dama, yana da iko, yana da wato ainihin damar yin hakan. Ni fatan alherin zai miki, dole ne zaki ƙoƙari idan da zai yiwu so samu na ganin cewa kun sasanta tare da shi, kun ci gaba da wato ainihin soyayyar ku kamar yadda ya kamata, kamar yadda ya dace. Idan ma akwai, kada ta yi mishi ma lallai bane. Idan ma ba ta yi mishi magana ba, ba an ci zai iya yiwu wata rana zai iya zo ya gaya mata. Ba lallai bane ta yi mishi magana. Ki iya ajiyewa naki na kanki, domin yi mishi magana zai iya ya zo ya shigar da shi kuma cikin wani tunani ko wani wato nazari da sauransu, zai fara cewa kin fara bibiyar shi, kin fara bincike akan shi, abubuwa da sauransu. To mazaje, namiji shi ba abin da ya tsana ma kamar wannan, ki soma wato sa mishi ido, abubuwa makamantansu. Sai dai shi watakila zai iya ya sa miki ido, watakila ba za ki damu ba, wasu matayen ba su damu ba, amma shi namiji mafi akasarin su ba sa so. Dole ne za ki ajiye sannu a hankali, idan da rabo za ku yi aure wata rana insha Allah za ku ga za ku yi aure. Yawwa, lokacin zai iya mayar ko ta biyu, ya rubuta ko ta biyu haka, alal misali, a zauna haka a ci gaba da zamantakewa ta aure. Mu muna miki fata alheri, amma ki ci gaba da dagewa, ki ci gaba da wato kasancewa tare da shi. Ba mamaki a yadda na fahimci sirrin gidan mutumin kirki ne, insha Allah.
Yaya Barista.
To,
ta faɗa mishi ne ko ta yi shiru?
Amma ke ma wallahi kina da karambani, kina da samu, kin samu waje. Ba yanda za a, ina ruwanki da yanda ma zai rubuta sunan, ko ya rubuta ma sunanki ma da sunan aljani ma ko me ma, ina ruwanki? Wanda dai yana son ki, yana yi maki abun da yake so. Me problem ɗinki? Sunanki a wayanki, kina so ya ga ya rubuta my love ne, ko baby na, ko kaza, ko sweetie na, ko kaza na, ko kaza na? No, wannan ba shine problem ba. Ai ko love ɗin ne ya rubuta a wayansa, in dai baya son ki, baya ƙaunan ki, kuma baya yi maki goma ta arziki, ai aikin banza ne. Kuma ko Fir'auna ya rubuta da sunanki, ya rubuta a wayansa, ya rubuta dai Fir'auna dai, in dai yana yi maki goma ta arziki, yana yi maki 100 bisa 100, yana yi maki komai da komai, wallahi wannan yayi. Me problem ɗinki? Kin san tunda yana da mace, inda ba yi da mace wannan ɓangaren sa daban ne. Inda ba yi da mace wannan da akwai abin da za mu iya faɗa a kai. Amma wanda yana da mace, wala Allah irin mazan nan ne wanda matansu suna ɗaukar wayansu, sun saka ma matansu wayansu, ba su da problem, ba su da irin ɓoye-ɓoye da nyukka-nyukka, wato ɓoye waya da sauransu da sauransu. Matarsa tana riƙe wayansa da sauransu, to zai yi irin wannan, zai yi wannan domin gudun problem. Ke baki shigo ba, kada ya saki reshe ya kama ganye. Ke bai kama ki ba, kuma dalilin lamban ki ya ja mashi problem, kuma ya rabu, uwar gidansa ta tafi. Ke baki shiga ba, kuma ya yi wasa da uwar gidansa. Ai shi yana da hankali, ai ya yi tunani, kuma ya san cewa uwar gidansa idan ta fahimci cewar ga abin da yake wucewa, ya san cewar matsala ne, akwai problem a gida, akwai problem da zai same shi tsakanin shi da ita. Dole ne shi ya yi hikima, ya yi dabarun da zai tsare ma kansa mutuncinsa, kuma ya ci gaba da zama da uwar gidansa. Domin ke ba tabbas ba ce, ke ba garanti ga dahir a gidansa, ke ba dahir ba ne, ba garanti ba ne, ba tabbas ba ne. Musamman 'yan mata wannan zamani, wani mai GOD ko wani mai Prado yanzu in ya bullo, ko wani mai GLK yanzu in ya bullo ya fasa maki kai, ya yi fesa maki ƙarya, in ba sa ba yake fita hanyarsa kawai. Ko menene ya rubuta a wayansa aikin banza ne. Sai ki fita hanyarsa, ki je ki bi wancan, ko kuma ki je ki auri wancan. Ke shi kin bar shi a tasha, ya samu matsala da ta gida, ke kuma kin gudu kin bar shi. Da yawa suna yin haka. Ai mace in bata shiga gidanka ba, bata zama taka ba. Ni shawarar da zan baki, in kina da hankali, wannan ba abin da ya kamata ma ki mai da hankali a kai bane, ba abin da ya kamata ki tambaya bane, ko ki ce mai ma me za ki ce mai, ki ce mai me yasa baka rubuta sunana ba, ko me yasa baka rubuta my love a lamba na ba, ko me yasa baka rubuta kaza kaza. Ke me kika rubuta a lamban shi a wayanki? Me yasa baki gaya mana ba? Ke ki gaya mana, ni ina son samu amsa, ki gaya mani me yake, wani irin suna ne, ya kika rubuta lambansa, sunansa a wayar ki, ke wanda kike da shi, ke ya wani irin suna ne kika rubuta? Ai da kin gaya mana ai.
In gaskiya ne.
Wallahi.
To saboda haka ki, shine ai ta gaya mana ita abin da ta rubuta, sunan da ta rubuta, wani irin suna ta bashi shi.
Mon amour.
Sai ta gaya mana. To saboda haka abin da zan gaya maki shine, in kina son zaman lafiya, wannan tone-tone ne ma, wannan neman problem ne. Wallahi neman problem ne. Ba ruwanki da wayana, ba ruwanki da wayana. In kina son zaman lafiya, ba ruwanki da yadda na rubuta, ni na san yadda nake tafi da al'amarina. In kina so ki shiga wannan, ba abin da ya kamata ma ki bincika ba ne, ki bi shi kawai. Ya kamata, abin da ya kamata ki mai magana, ki tambaye shi yaushe za ka turo, yaushe za mu yi aure, yaushe ne za a yi kaza, yaushe ne za a yi kaza. Shi ya kamata ki mai da hankali akai, ba ki mai da hankalin sunan da ya rubuta a wayar shi ba. Ba ki da aikin yi ma. In kina so ki shiga ɗakinsa, ki shiga gidansa, ki aure da shi, ki tambaye shi yaushe zai turo, yaushe za a yi aure, yaushe zai kaza kaza, yaushe zai gama shiryawa, yaushe kaza kaza kaza. Ya kamata ki saka project, wannan project din a gabanki da shi, ba wai maganan waya ba, shine kawai magana. Amma idan kika sake kuma, wallahi tallahi shi yana da hankali, ba zai saki reshe ya kama ganye ba. Idan kika sake kuma, dalilin wannan sai ya zo ya gaya maki cewar ke abin da zai bata maki rai, daga ƙarshe kuma ya zo ya zama maku matsala. Ina ga ki fita sha'anin abu shine mafi ala, ke da masu irin ki, musamman ƙananan 'yan matan nan suna da irin wannan karambani. Su kawai dai suna so su ga bayan ma ka rubuta "my love", ka sani ba Abdulaziz, wai ka dan saka hoto, ina hoton love tufan nan, wai ka saka shi, ka saka flower a gaba.
Mutum mutum, ɗan abin da yake tabbatarwa.
Bayan sunan da ka rubuta, ka gane ba?
Haka ne barista, kamar yadda ka faɗan nan.
Wai ka saka hoton, Ka ɗora hoton love ɗin da flower a gaban lamba.
suna nan. In ba ka yi haka ba, bai cika ba.
Ko kuma wata fa kana nan da ita ba, sai ta kira ka da gangan.
Haka
sai lamba ya fito, sai ta duba. Idan ta
In ba ka yi haka ba, to sunan bai cika ba.
Abin da wannan ta yi kenan, yin da kake faɗa.
Idan ta
ta kira ne ta gani menene.
Anti, bari mu malamai su gaya miki.
Ai shi sa ni na san yau samari ne suke na gaba, sun san duk ire-iren wayannan abubuwar, shi sa.
Kina gani ba, yanzu idan yayin da suke yi, idan tana nan da ita yanzu sai ta kira ka, ko wayanka a hannunta, idan ta kira ka yanzu sai ta leka, sai ta ga in ta ga ka rubuta "my love" ko bai na ta ga flower a gaba da wasu love love a gaba, sai ka ga ta yi murmushi, ta yi dariya. In kuma bata ga wannan ba, sai ta ƙara kallo, sai ta ɓata rai, wai ta tambaye ka wai me yasa wai baka yi kaza ba. Wannan duk karambani ne, duk rashin hankali ne. Ni ina ga ya kamata 'yan mata, musamman kamar yadda na faɗa, irin ƙananan 'yan matan nan yanzu da suke wannan, suke ba su san me ma ma'anan soyayya ba. Yanda za ki yi ƙoƙari, yaushe zai zo gidanku, yaushe zai zo ya aure ki, yaushe zai shirya, yaushe zai kaza, shine kawai aikin da yake a gaban ki.
Madalla yayi barista da ƙarin haske. Tambayar da kika yi, ki yi masa magana ko kar ki yi masa. To a gaskiya ni inda kika burge kika ce ina yi miki komai. To tun da yake ina yi miki komai, yarinya zauna abinki shiru, kar ki ce mishi uffan, kar ki tambaye shi komai, domin wani yana yin hakan nan, wata rana ki je ki mishi magana yana iya ya ƙaurace miki. Kin gane ba? Kar ki ce mishi uffan, ke dai ki bari ki ta cin sunan namijin kafin ki yi ƙoƙari ki samu ki shiga. Yanzu idan kika shiga, kin gani zai canza wannan suna ya maida sunanki a sunar mace. To Allah dai ya tabbatar da alkhairi, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi a rayuwa. Yanzu za mu je mu saurari masu kallo da sauraro, inda su ma za su tofa nasu albarkacin baki cikin wannan shiri idan injiniya ya shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ni ne Alhaji Sani Isa daga nan Magarya ta Jamhuriyar Nijar. Kamar da kuka ina gaishe ku, ina jinjina muku.
Ina amsawa.
Kuma shirye-shiryen ku yana burge ni, da mu da masu kallon ku a nan Magarya da sauran wurare duka na duniya. To ni abin da yake bani mamaki ga baki ɗaya, a ƙasashen duniya idan ka ware kamar Bangladesh da sauran ƙasashen Asiya, duk da yawan musulmi zunzurutu yana ƙasashen Afirka. Amma abin da yake bani mamaki, dukkan mutumin da ya aikata laifi, me yasa a ƙasar Afirka ba a masa hukunci? Ai kamata ya yi mutumin da ya kashe matarsa a masa hukuncin kisa. Tunda ɗan ta'adda ne, cikakken ɗan ta'adda maciyin amana, inda ana yin hukuncin kisa sau biyu, sau biyu ya kamata a kashe shi. Ko kuma a kashe shi, an kashe shi a sa ma makwantai kabarin nashi, a sa masa hukuncin shekara 100 ko ziyarar Qur'ani. Bai kamata ba wani abin da ake. In ka ɗauki kowace Tana da ka gani matsalar da suke kashe matan da suke kashe maza. Kuma an ka duba za ka gabaki ɗaya, an ka duba za ka gabaki ɗaya har ma nan Nijar. Akwai kuma abubuwa wanda suke ba mamaki wanda za ka fasa da kuma dai zai ya yi aiki a gwamnati ya ci kuɗi miliyoyi kuma ya zo yawo, kuma a kama ɓarawon jika da ya kai gidan kaso, ko a kama ɓarawon kaza ko akuya a kai gidan kaso. Ni wani abin shi ne ke ɗaure min kai. Shari'a ce su ɗan sun yi ƙarfin abin kamar wanda ci miliyoyin kuɗi da ba a mun shari'a a Afirka. A ya fi ƙarfin shari'a ne wajen su kuɗi da yawa, ko kuma shi ɓarawon kaza ko ɓarawon akuya ko ɓarawon saniya ko ɗan saniya kasuwa ya buɗe cikin jika 10 da ake yi sauƙin sa gidan yari, shi kun yanka shi kaɗan ne. To a gaskiya ƙasashen Afirka in za su ji tsoron Allah, shugabannin Afirka su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su tsaya su yi hukunci akan mutumin da ya aikata laifi, shi ne zai yi maganin laifukan da ake yi a yanzu. Ka saka shan wani ta'adda da ake har yau mutumin da aka samu ta'adda aka shi har yau, tun da shi ta'addancin ba ƙasa ɗaya ba ne ba, ka zama ƙasa ta'addanci a ƙasa kaza ake, a Afirka babu ƙasar da ba a yawan ta'addanci. Amma har yanzu mun na ganin wanda suke tara mutane su kashe ko su ba su kashi ko su ɗora musu kuɗi, mu da gabar da ake tattara su a guri ɗaya a ware wannan ba su laifi, wannan ba su laifi, sai a kashe su ko a ba su kashi, mu san gani ba. To shugabannin Afirka su wa Allah, su wa annabi, ko su wa ko ku da kuke nan kun gani. Ni ban gani ba, ni dai ina ban gani, amma ko da ke yin da kun yi leƙe-leƙe, in kun san ko ai ina mun gane ko kuma zan leke ko za a yi gani, amma ni dai ban gani ba. Kamar yadda a Saudiya da ka gani shayin kudu inda ake filla mutane kai, in dai ka yi sallah a waje Allah kashe mutum ka gani da kamar ta karamu da zai Saudiya don kwakwara da mun je mun gani kuma ake filla mutum kai a Saudiya a Makka ne. Kudancin harami kamar za ka je wannan ba da shari'a bisa ko, to wallahi tallahi in ka yi sallah a waje lokacin za ta assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to wallahi an fille ka mutum ko ma waye. Wannan mun gani da idon. To ya kamata ƙasashen Afirka su wa Allah, su wa annabi, su tsaya akan shari'a ko ta ne. Na gode ne da sauraron ku. Mutane Allah ya haƙuri ne magana mai yawa.
Godiya muke ma.
Sirrin gida. To wannan sirrin gida ne ai a warware ne. Ni ya ta ko jika ta ce. Ai wannan sirrin na ce kamar ke. Tun da yana da mace, ya rubuta sunan namiji akan sunan ki. Ai tsoron zuciyar ki ne. Shi kuma a duniya da za tsoron zuciyar ka ba son ka. A'a. A baya kuma ina tunatar da mata da Allah da Annabi.
Samun waje
ne za mu cika namiji. A dole irin hali gare shi, shi wa mu dai lokacin da aka wani aure, na rantse da Allah ya duk wanda aka wani aure shekarun da aka wani aure sai an tambaya wani ne za ta rama ɗan gidan wani, kakan shi wani, kakan shi wanci, kakan shi wanci, uwar shi wanci, kuma ɗan gari kaza ne. Dan Allah dan Annabi mata ku riƙa binciken, ku riƙa sawa ana muku binciken mazan da za ku arma. Kada ƙyalƙyali ɗan wasan kwaikwayo, ɗan wasan Kannywood su suna ado da kayan aro su kai ku kawai ku ga namiji ku arma don motar da ba tashi ba, da hular da ba tashi ba, rigar da ba tashi ba, ta Kannywood ce a nan ya sa in da za ku gama da shi a wajen kasuwar Kurmi da kuma wata sai shi ba. Dan Allah dan Annabi ku riƙa binciken
Kar ku bi wannan 'yan social media. Kuma kawai ƙirƙirin social media ya kai ka ga armi yarinya. Ko ƙirƙirin social media ya kai ki armi namiji. Dan Allah dan Annabi ni Sani Isa na roƙe ku ɗan mata. Dan Allah jikoki na da kaina ku tsaya kuna bincike. Maza fa irin gujiya sai an rere an zaɓi. Dan Allah a riƙa haƙuri ana zaɓar namiji da uwayensa.
Godiya muke Malam Sani, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode tsohon direba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Alaikum.
Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To ina gaishe ku Maimunatu Sadiya Barista Abdulaziz Garba, ina gaishe ku gaba ɗaya da dai duk sauran masu kawo agaji cikin Sirrin tamu mai albarka.
Mun gode.
To a gaskiya Game da mata, to yawanci dai na farko duk laifuffukan ba ta gwamnati ba ce. Wato yawanci akwai al'adu na ƙabilu daban-daban a ƙasar Kamaru da wasu ƙasashe ma na Afirka wanda an fi so a dinga horar da mata a gare su, wannan yana nuna soyayya. To yawanci akwai irin wannan. To shi sa kuke ganin irin wannan abun yake daɗa ci gaba. Al'ada ce irin ta wasu ƙabilu kamar yadda nake nanatawa. Kuma akwai wasu matan da suke kai ƙorafi kotu da sauransu. To yawanci shi aikin kotu akwai bincike, sai an tabbatar da abu ake shari'a. Yawanci wasu za su yi ƙarya don su samu kuɗi, ko kuma don su ɓata sunan wani directeur ko directeur da Ingilishi ko wani babba dai hakan nan, sai su je su ƙara, ai ya neme ni, ya yi kaza. To yawanci babu abubuwan da yake nuna, ba shaidu, ba tabbas, ba komai. To yawanci ga ƙa'ida irin wannan watsarwa ake yi, shi sa yawanci kuke gani akan watsar da duk irin ƙorafin da suke kawowa, ƙarya ya fi yawa a ciki. Kuma su ma matan da laifinsu, ko da ai ko a siyasa ta Kamaru ko da Afirka da dama, ƙasashe da dama, su matan ne ba su fitowa, ba su yi, jira suke yi wai a ba su nasu kaso ko kuma wani kaza kaza, ba zai yiwu ba. A demokrasiya babu wannan, sai kila zamanin jam'iyya guda, parti unique. To yawanci a irin wannan ne aka dinga irin wannan abu. A yanzu ba wannan ba ne. To shi ne, kun gani, al'ada ne, al'ada ne a wajen su haka ne. Ai ko a wajen musulman ma akwai irin wannan. Mace ba ta da ta faɗi, babu. Yawanci ko a ina ne, ko tana da gaskiya, in aka zo wajen sarakunan gargajiya, magana ma za a yi, za a ce ya rufe baki, mu ba wannan muke nema ba, su ba samu a kashe wuta da sauransu. To yawanci wannan ne, gwamnati bai da wani laifi a wannan, gaskiya fi sabilillahi. Kun gani? Kamar ƙasashen Laraba yawanci su aiki suke yi da shari'a irin ta Ƙur'ani da sauransu, ga shi nan. Babu wani abun da za ka zo ka ce in kai kaza, kai sata a yanke hannu, a yi kaza kaza. Kun ga kwanakin baya ma da mai ƙasan ya ba da izinin mata su dinga tuka mota da sauransu, aka fito ana ai Bayahudi ne, wane ne, wane ne. To kun ga shi sa rayuwa irin tasu ta can da mu nan wanda jamhuriya ne, wanda kowa yana da izinin ya yi ibadan da ya ga dama da sauran abubuwa. To shi sa ma mu daina haɗa shigen irin wannan, domin kamar ƙasar Kamaru da sauran ƙasashe da dama ba ƙasa ce wanda ake shari'a ta Ƙur'ani da sauransu, domin akwai saura wanda su ma suna da nasu littattafan, an ba wa kowa dama ya abun nan da kuma wajen rayuwa ma. To wannan kenan. Bayan haka, game da ƙasar Senegal kuma, to a gaskiya ƙasar Senegal shi Premier Minister tuɓaɓɓe, a gaskiya shi sai muka ga yana so ya kawo matsala ne a wannan ƙasar, yana da jiji da kai.
Haka kowa yake faɗa.
Gaskiya, kuma yana so wai da Turawa To wannan matsalar su kenan.
baya so barin Basiru na yadda ya kamata. Da yawa na faɗan wannan.
Saboda irin wannan aƙidan da yake so ya ɗauka.
Domin ya ga a sanadiyar shi ya samu wannan matsayi.
Bai zai
yiwu ba.
Da kuma jam'iyyar PASTEF ba nashi ba ne, jam'iyya haɗewa aka a wannan lokaci har da shi mai ƙasa wannan ta yanzu aka kafa wannan jam'iyyar da mutane da dama. Kuma a wannan lokacin jam'iyyar nasu ma ba wata babban jam'iyya ba ne, wato par défaut ne. Domin a wannan lokacin Macky Sall yana da baƙin jini, an shafa masa kashin kaza, sai suka samu haɗewar mutanen su Abdoulaye Wade, jam'iyyar su Wade da sauransu, duk aka haɗe. A dalilin ma da suka samu galaba kenan a zaɓen da aka yi. To yanzu da aka yi, shi yanzu da yake shi ne shugaban jam'iyya, zaɓensa aka yi, ba fatinsa ba ne. Shi ne shugaban wannan jam'iyyar. Yanzu shi yana nema Shi wannan mai ƙasar ya dinga aiki da maganarsa, wato shigen kuskuren da Ahidjo ya yi zamanin da ya naɗa shugaba Paul Biya mai ƙasa, ai Ahidjo ya nemi wannan, dalili suka samu matsala kenan. Ahidjo na nema ya dinga gaya masa kaza za ka yi, waye za ka yi. To kun ga irin wannan baya yiwuwa. Dalilin wannan ɗan tarihi ne. A nan ne ba su jitu da Paul Biya. Paul Biya ya ce al'umma yanzu da al'umma da al'umma nake aiki, ni ne mai ƙasa, ba zan yarda ba. Suka raba gari. To shigen irin wannan ne. Kuma in bai hankali ba, nan gaba mai ƙasa zai wargaza wannan abun, kuma sabon zaɓe, kuma idan aka sabon zaɓe, to wallahi ba za su ci ba. Daman jam'iyyar ba ƙarfi take da shi ba. Domin yanzu haka akwai labaru da yake nuna cewa su Abdoulaye su Wade da su Macky Sall, al'ummar su duk yanzu suna bayan shi wannan mai ƙasa. Kun gani? Mu kiran da muke masa shi ne ya tafi a hankali. Domin da aka wargaza aka zo.
Ba zai kuma cin zaɓe ba, muna gaya muku ba ƙarfi suke da shi ba, domin a lokacin opposition ma suke, ba wani arziki suke da shi a lokacin ba. Par défaut ne, saboda Macky Sall ba je ta zarce kuma gashi gashi da abubuwa. To shi sa kun ji yadda sha'anin wannan Senegal da yake, kuma shi ne ƙasar Senegal nan mutum ne wanda yake da siyasa. Siyasa baya son wani hayaniya da menene menene. Shi kuma wannan yana so kawo irin abubuwa wanda 'yan tawaye kuma suke yi, su Burkina da Burkina sauran, shi ma irin wannan yake so yi. To shi sa bai zai samu nasara ba a gaskiya fi sabilillahi. Ne maza ya ƙara ya zuba ruwa a coca ɗinsa, domin ba za mu ce a giya ba. To na kai wannan kuma shi ne mai ƙasa na jiki a yanzu, shi ne mai ƙasa, ya san da wannan. A taƙaice, Maimunatu Sadu, wannan za mu iya faɗa. To an yi daga wannan talabijin tamu mai tarin albarka ga baki ɗaya, muna gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da Tunisia da Musadu da dukkan al'ummar duniya ga baki ɗaya. Hassan Ado, huta lafiya, Hausa Bakwai.
Godiya muke yi babban yaya, Allah ya saka da alkhairi da irin gudunmawa da kake badawa da ƙoƙarin kuma wayar da kai. Godiya muke yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na kwanan ku, ina gajiya, ya kuke, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ina muna ko Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, amin.
Ina game da batun cin zarafin mata, ai abin sai dai a yi kuma sai addu'a. Wallahi in ka je wani gida, ka je wani, sai ka yi mamaki. Ka tambayi kanka ya sa mutum zai wa ɗan uwan shi mutum haka. Wallahi Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kawo mafitan shi.
Amin.
Allah ya kawo sauƙin shi, Allah ya kyauta. Game da batun sirrin gida, yanzu bai sa sunan ki nan ba, ko ni gaskiya ba zan ji daɗi ba. Gaskiya ba zan ji daɗi ba, amma ke ma kin ga kamar abin mijin wani za ki je ki maƙale. Amma ya ce zai aure ki, da nuna aure kike bin juna, ki miki duk abin da kike so, ko dai kuna dai bin juna ne kawai kike jiran sa miki ko my love ko sweetie, kika ga bai sa kike complain. Dole zai ga matan shi ne gida, ko da yake ni ƙaramar rashin gaskiya. Amma dole zai kina ga da yawan duban phone shi ne, kada ya duba ko wace ce wacce. Ki sani ke da ke kina maƙale ne, ke ƙaramin mota ne, sai ki yi haƙuri. Kamin ki shiga gida ki zama direba. Sai ki yi haƙuri da wannan. In dai da aure kuka yi, don kin ce na miki komai, ko yana tsoron matan shi ne, shi yasa bai sa sunan ki ba. Wannan dai akwai ba ko da gaskiya ne ba zan ji daɗi ba. Amma sai ki yi haƙuri da wannan. In dai kina son shi, in aure za ku yi, aka aure zai neme ki, sai ki yi haƙuri za ku yi auren. In ya so ya kawo sunan ki, kar ya sa amarya. Daga baya kuma ki ga inda sunan ki kuma kan phone shi, ki san kaman sunan ka kuma kenan yake bi. Allah mai da ku gida lafiya. Wanda ne kuka bisa ne, Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya kiyaye ku. Bari za mu ki bisa kuna lafiya ko. To Allah ya sa alheri. Ina gaida kowa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Mami, godiya muke. Hadizatu Isa tana nan lafiya, insha Allah Rabbi. To, kamar yadda aka ce laifin daɗi ƙarewa, a madadin abokan aiki a satellite nan, yayi barista, za ka yi ƙarin bayani akan batun maganan zancen satellite.
Duk ɗaya ne ba kuma.
Ɗaya ne.
To, kamar yadda muka yi maganan cewa maganan canza ainihin precast na Amos, Wanda yake a tsohon na da ne, kamin a koma akan wannan. Domin wannan akwai matsalan network a kansa da sauransu dai. To yanzu shine ake bayyana muku kamar nan da sati 2. Ko yanzu kuka yi sabon nema za ku samu Hausa Bakwai guda biyu. To an jima ɗayan za ta ɓata, idan ɗayan ta ɓata kuma in kuka saka ɗayan wanda kuke gani yanzu za ta ɓata, za ta daina bada, za ku ga yana nuna no signal. Idan kuka saka ɗayar kuma za ku ga ta bada. To yana da kyau ya kasance cewar kada Hausa Bakwai ta ɓace muku an jima kuma ku zo kuna ta nema ku rasa yadda za ku yi ku samu. Ko da a ce kun makara ma, an jima idan kuka yi research kuka yi sabon nema, ko kun daina ganin Hausa Bakwai, in kuka yi sabon nema, insha Allah ita sabon ɗin za ta zo muku. Amma yana da kyau ku fara nema tun yanzu, ku samu ku tanada, da zaran wannan ta tsaya, to waccan za ta soma aiki. Kuma waccan ta fi, yani, me ake kira wato
haske, Da kyau
inganci.
inganci da ƙarfin network da sauransu, insha Allah.
Madalla, godiya yayi Barista. A madadin dai abokan aiki na da muka gabatar da wannan shiri, kamar yadda dai aka sake jaddada muku na batun magana wato satellite, ku yi ƙoƙari ku nema ya zamto yana nan a akwatin TV ɗinku, ko da shi yana nan ba a fara wato ainihi nuna muku hotuna ko bidiyo ba, amma dai yana nan. Yayin da ya ɓace, yayin da wancan ya ɓace, to wannan shi zai kasance. Kun gani, kun nema a kan kari kenan, kar kwata-kwata ba ku nema ba kuma ya zo ya ɓace muku, ku gagara wato samun ainihi Hausa Bakwai. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma za ku gani cewa yana nan clean, kamar da ake faɗa a Turanci, wato ina da haske sosai kuma yana da kyan gani, wanda idonku kuma zai ji daɗin wato kallon wannan satellite ɗin. Tsohuwar satellite ce, amma za mu dawo kan wannan saboda ya fi inganci. Godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda wato suka bibiye mu har zuwa wannan ƙarshen shiri. A madadin abokan aiki na yayi Barista, sai kuma wato Abdulaziz Garba, sai injiniya Adamu Sadu wanda ya watsa mu a duniya kuka gan mu, mai kula da 'yan jaridu da babban mai gida wanda ya ba da damar wato muka gabatar da wannan shiri, da ni Maimuna Satun da na gabatar nake ce mu huta lafiya, sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.